Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani application wanda ya matuƙar burge ni, wanda na san duk wanda ya kalli wannan bidiyon shi ma wannan application ɗin zai matuƙar burge shi. Wannan ba komai ba ne face message scheduler, amma shi ya bambanta da irin sauran wanda suke zuwa a irin application. Duk mutumin da ke amfani da Telegram ya san schedule. Wannan tsari ne wanda irin za ka yi tsara message ɗinka, sannan ka saita mai lokacin da zai je inda kake son ya je. Misali, a ce yanzu gobe shine birthday ɗin budurwata ko kuma wani aboki na haka, ina son in tura mai message, in riga kowa tura mai message. Kamar irin kasan dai irin birthday zai fara ne daga misalin ƙarfe 12 na dare, ko ni kuma irin na dawo aiki haka, irin ina gajiye, ina tunanin ba zan iya kai 12 na dare ban yi bacci ba. To kai tsaye zan iya tsara message na happy birthday, sannan in sa mai lokaci. Ina nan ina bacci na, kawai lokacin yana yi wayata za ta tura wannan message ɗin cikin sauƙi. Kuma SMS, ba irin social media ba, a'a, SMS, short message service, wanda zaka tura da layi. Zan saita shi kawai lokaci ɗaya, lokacin yana yi direct za ta tura wannan saƙon cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je in nuna muku wannan wani application ne kuma yaya za ka yi amfani da shi. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai, kana cikin kallon wannan bidiyon, za ka taɓa description ɗin wannan bidiyon, ka taɓa link ɗin domin ya kai ka inda za ka ɗauko application ɗin. Ina ne description? Kawai kana taɓa kan sunan bidiyon nan, kana taɓawa zai buɗo ma ga wasu bayanai nan. Kafin duk wani bayani za ka ga wani ga blue rubutu nan wanda gashi nan dai. Kawai kana taɓawa zai ce ma ka zaɓi browser. Bari mu zaɓi Google Chrome. Kawai muna zaɓar ta. Kawai kana taɓawa kai tsaye link ɗin zai kawo ka nan. Direct za ka taɓa wannan alamar download ɗin, ko kuma za ka taɓa ga inda aka rubuta download. Kana taɓawa kawai zai yi downloading ɗin application ɗin, sai kai install ɗin shi a cikin wayarka. Kana buɗe application ɗin, fuskar da zai kawo ka kenan. Wannan ita ce fuskar application ɗin. Kai tsaye za ka danna wannan alamar plus ɗin daga ƙasa ɓangaren dama, ga ta nan mai alamar plus haka. Kana taɓawa zai buɗo ma nan. Idan ya buɗo ma nan, nan zaɓi na farko, wannan ɗan akwatin na farko, za ka sa number waya, sannan za ka iya taɓa wannan alamar domin ta kai ka cikin contact ɗinka ka nemo number da za ka sa. Sannan nan zaɓi na biyu, za ka rubuta message ɗin. Zaɓi na uku kuma za ka zaɓi irin wannan SIM ne, SIM 1 ne ko SIM 2. Sannan nan ɓangaren hagu mai kamar alamar blue ɗin nan, shi kuma za ka saita date, rana. Nan ɓangaren dama kuma mai alamar kamar agogo, sannan an rubuta time, shi kuma za ka saita lokacin da za ka wannan. Misali yanzu bari in dawo nan, bari in sa number. Gashi nan na sa number. Sannan nan bari in rubuta irin saƙon da zan tura. Misali, "Happy birthday my friend." Yanzu misali, kawai misali na bar shi haka, sai in zaɓi, bari mu zaɓi SIM 1. Gashi na zaɓi SIM 1. Sannan sai in zo in saita date, rana. Misali ina dubawa zai kawo ka, gashi nan zai kawo ka cikin kalanda, za ka zaɓi ranar da za ka sa. Yanzu misali bari in zaɓi 25 ga watan Juni, tunda yau muna 24 ne. Idan na zaɓa kawai sai in taɓa OK, ga ta nan. Ina taɓawa shi kenan, yanzu ya zaɓi rana sai lokaci. Bari in taɓa nan inda aka rubuta time. Ina taɓawa zai kawo ni nan, zai ce mun ƙarfe 1:49. Ni kuma zan iya canja shi in ce mai ƙarfe 12, misali ƙarfe 12 daidai. Kun ga 12 tana bugawa Ko kuma bari in sa da minti 1. 12 tana bugawa da minti 1, kawai saƙon zai je inda na tura shi ya je ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kawai sai in taɓa OK. Ina taɓa OK, shikenan rana da lokaci ya saitu. To sai ka zo ka taɓa wannan inda aka rubuta create ɗin nan, gashi nan a ƙasa. Kawai kana taɓa, shikenan message ɗinka ya saitu, sannan kuma za ka tura shi duk inda kake so. Yanzu ga message ɗinmu nan ya yi pending, lokaci yana yi kawai zai je inda muka tura shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan abin da yake ƙara burge ni a cikin wannan application ɗin, idan irin ka fasa tura saƙon ko kuma kana son ka yi wani mistake, kana son ka yi editing ɗin shi, za ka canja wani abu a jiki kafin ya tura kansa, kawai za ka danne kan saƙon haka, zai buɗo ma waɗannan zaɓukan guda biyu. Za ka iya yin editing ɗin shi, za ka iya caccanza wasu abubuwa a ciki, sannan za ka iya goge shi gaba ɗaya ya kasance babu shi, ba za ka tura. Misali, na taɓa edit, zai kawo ni ciki. Idan irin lokaci ne ban saita daidai ba, zan iya dawo da shi ƙarfe 12 ko da rabi haka, kawai sai in yi OK. Kun ga zan iya canza lokaci, sannan kuma zan iya canja irin message ko ma dai me zan iya canzawa a nan. Sannan kuma idan irin saƙon ne bai mun ba, kawai ina taɓa delete, zai ce mun ina son in goge shi ne, kawai sai in taɓa OK. Shikenan, yanzu na goge saƙon, ba zai je number da na tura shi ba ko da lokacin yayi, saboda na riga na goge shi.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.